Allah da halitta. Idan ka riƙe wannan igiyar, ka riƙe Allah. Idan ka bar igiyar nan ta kubce, to ka saki Allah. Ma'aikin Allah shine wasiɗa, shine tsakanin Allah da halitta. Wanda Shehu kullum yake masa kirari saboda tsananin shauƙinsa zuwa ziyarar manzon Allah sallama. Yace yau da zan tafi in samu garin Madina an sa sarƙa da kwaɗo an kulle, in naje zan sa ƙarfi in buga. In an tambaye ni wane ne nan, zan ce huwa alhibbu, masoyi ne ya zo. Ai masoyan suna da yawa, wane ne? Ce Ibrahimu. To me ka zo yi? Sai ce kad ja a za'iran li Ahmada, na zo ziyarar manzan Allah sallama, ba masallacin ba, manzan Allah zo ziyara. Yaya kirarin wannan annabi ke ce shine khairul alamina, fiyayyen talikai. Wa shakira, ina godiya ga Allah ya sa mun san annabi. Wa man kana yanhu lil Madina za'iran siwahu fa inni jitu Ahmada za'ira. Wanda ya ce ziyarar masallaci ya tafi, ya ce a'a, ni ziyarar ma'aikin Allah na zo. Yan uwa, idan Alhaji ya gama bayar da manasiku na aikin haji, to babu abin da yake zuciyar Alhaji in dai mai imani ne sai magana ziyarar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin ziyarar ma'aikin Allah, malaman duniya sun yi ittifaki akan cewa shi ake ziyarta ba wani ba. Wannan ya tabbata a nassin Alkur'ani, ya tabbata a nassin hadisi, ya tabbata a ijma'in malamai. Ma'ana malaman duniya ba taruwa suka yi mitin ba, kowa haka ya ba da fatawa. Alkur'ani Allah ya gaya mana, yau da a ce bayi za su zalunci kawunansu ta hanyar aikata zunubai, amma su zo gabanka su nemi gafarar Ubangiji a gabanka, kuma kai ma ka sa baki, to sa samu Allahn yanda suke zato. Yaya ake wa Allah zato? Ghafuran rahiman, mai yawan gafara ne shi, tawwaban, mai karɓan tuban bayin ne shi, rahiman, mai yawan rahama gare su. Kaga Alkur'ani ya ce da mu idan ka tara zunubai tafi gaban annabi ka tuba, annabin zai sa baki kuma Allah zai karɓa. Wataƙila mai sauraro ya ce Allah gafarta malam, nan fa aka yi lissafin wafatinsa, rabansa da duniya ga shekara 1000 da ƙari, kuma ka je gabansa ka ce ka zo tuba gurin Allah, yaya zai ji ka? Sai mu ce Allah gafarta malam, shi annabin ne da kansa ya gaya mana, duk sanda ka zo gabansa kai sallama, Allah ya ajiye mala'ikan da zai tashe shi ya ce wana ɗan wana ɗan wance yi sallimu alaika fulan ibn fulan ibn fulan. Dan Allah yaushe zai koma ya kwanta to? Sanda miliyan suka rufe baki, fiye da miliyan sun buɗe baki, to ba maganan komawa ya kwanta, saboda jikin nasa ba irin naka ba ne, sallallahu alaihi wasallam. A nassin hadisi ya zo cewa magabata na farko na kirki sun damu da sha'anin ziyara ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Abdullahi bin Umar, karka ce shi ma jahili ne, karka ce shi ma bai fahimci sunna ba. Abdullahi dan Umaru, Allah ya kara masa yadda, shi duk sanda ya fita daga garin Madina ya dawo ba zai je gida ba, zai zo raudan manzan Allah ne ya ziyara, sannan ya je gida. Abdullahi dan Umaru, kar ka tuhumce shi da jahilci, kar ka tuhumce shi da bid'a. Duk sanda yayi balaguro ya fita daga garin Madina, in ya dawo baya wucewa gida sai ya zo ziyara tukuna. In ya zo ziyarar, ya salati ga manzan Allah, ya gaisuwa gare shi, ya gaisuwa ga Sayyidina Abubakar Siddiqu, ya gaisuwa ga mahaifinsa. Jabir bin Abdullahi al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, shi idan ya zo, in ya fito sai ka gan shi sharaf sharaf da hawaye, saboda me? Shauƙin wanda yake kwance a wannan farfajiya. Muhammad bin al-Munkadir ya karɓo riwaya yake cewa na sami magabata sahabbai suka ce duk wanda ya zo nan gurin ya kamata a gan shi ya kwararar da hawaye.
Saboda shauƙinsa zuwa ga wanda ke kwana kwance a wannan guri. Ma'aikin Allah ya faɗa, ya ce tsakanin mimbarin nan nawa da gidan nan nawa dausayi ne fa daga cikin dausayan aljanna. Ijma'in malamai na duniya, in ba wanda ya samu shizuzi ba, ma'anan shizuzi in ba wanda ya samu ciwon zuciya ba, gaba ɗaya sun yi ittifaki ziyarar manzan Allah inda iko wajibi ne. Akan haka Malikiya ta da fatawa, akan haka mazhabin Hanabila suka ba da fatawa. Al-Imam Nawawi yake cewa yana daga abin da ake kusantar Allah da shi mafi gaggawa a samu kusanci da Allah. Al-Haisami ya ambata daga Abdullahi dan Umar yake cewa na ji ma'aikin Allah ya faɗa, wanda di ya zo min dan ya ziyarce ni, ba wani abu ya zo da niyya ba sai dan ziyarta ta. Ma'aikin Allah ce ni kuma na wajabta wa kaina in cece shi ran tashin alkiyama. To ƴan wa da waccan aya da wannan hadisan da ijma'in malamai da maganar hadisin nan na wanda ya zo min dan ya ziyarce ni wajibi ne in cece shi, to ya zama mu sa wannan sha'anin ziyara tana da muhimmanci a zuciyarmu. Al-Imamu Abu Hanifatan Nu'man duk sanda ya shiga garin Madina in ya je ziyara, kira da yake wa ma'aikin Allah, yana cewa da shi ya mafi karamcin halittar mutum da aljani, ya kai wanda kake taskar arziki na duniya, kaɗan san min daga irin abin da kake baiwa da shi, kuma ka yarda da ni da irin abin da kake yaddar kake yi wa abokan tafiyar ka sahabbai yarda da shi. Yanda kake cewa na yarda da wani, na yarda da ni, ma ma'aikin Allah ka karɓi ni ka ce ka yarda da ni. Yace na zo maka ya ma'aikin Allah ina mai kwaɗayi, zuciyar nan cike da bukatu, kuma kyauta a gurinka idan an yi to buƙata ta biya. Abu Hanifa ba shi da wani abin halitta da zai tinkara da wata biyan buƙata a gurin Allah ba kai ba, in ma da shi ya ce na shafe shi daga zuciyata. To ‘yan uwa, idan Alhaji ya samu kansa a wannan gurin, ya ƙoƙarin kulawa da adabu shar'iyya a wannan guri mai tsarki, a wannan guri mai albarka, ya ji yadda kansa cewa wannan gurin fa ba irin sauran gurare ba ne, saboda fadala tabbatacciya da tabbata a wannan gurin. Mutum ya ƙoƙarin wanke jiki da tufafi bayan ya wanke zuciya. In ya shiga, shiga cikin nutsuwa, ya shiga cikin girmamawa, ya shiga cikin nutsuwa, kada ya ɗaga muryarsa. Ya ɗaga murya a nan gurin an hana, ɗagawan murya a wannan gurin an hana. Wata rana Khalifa Mansur daga cikin khulafa'u na Baghdad, an taɓa tattaunawa tsakaninsa da Al-Imam Malik, Allah ya ƙara masa yadda. To ƙarshen tattaunawar ya ce, Khalifa, idan ka zo nan gurin ba kai ladabi ba, za ka yi ɓarin imani. Domin sahabbai da suke da tsarki, suke da kusanci, har su sai da Allah ya yi musu ladabi, ya ce ku iya kanku, ku iya ruwan a gaban wanda ba a ɗaga murya ake. Kai khalifa ka sauke murya. Allah ta'ala ya ce da sahabbai, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. To alfarmar da ma'aikin Allah yake da ta a gurin Allah, dan ya tafi zuwa ga rahamar Allah, wannan alfarmar tana nan kamar yana rayi. Wanda ya shiga wannan ziyarar, to annabi ne alƙibla a wannan lokacin in ba sallah za a yi ba. Idan za a yi sallah ne, to sai kai abin da Shehul Islam ya yi. Shehul Islam Allah ya kara masa yadda yana cikin ziyara, zuciyar ta tafi, ya manta da waye a gabansa, ya manta da waye a gefensa, ya manta da waye a bayansa, kawai zuciyar ta tafi. Sai kawai ana kad qamati salatu, kad qamati sala, sai ya juyo, sai ya ga a Ibrahimu ɗan gata, ga Allah a gabana, ga annabi a bayana. Shine usalli amamil haqqu jalla jalaluhu wa khalfi imamil Hashimi bi izai.
Wannan baitin ya rikita mutane. Wani yake cewa kun ga inda shehun naku yace yanzu annabi ma shi yake bi sallah, ba haka yace ba. Cewa shi Ibrahimu dan gata ne, ni usalli gani ina sallah amamil haku, Allah ne a gabana, amma a bayana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda mi ziyara nake yi, ina munajati, aka ce mun kadi ka mu da za a tada sallah, ya zan yi? Sai in juya in kalli kibla. To idan na kalli kibla, wane ne a gabana? Allah. In na tuna ɗazi na ziyara, waye a bayana? Manzan Allah. Saboda me? Saboda gata. To don haka mutum ya kula cewa wannan gurin yana da sirri, yana da ban mamaki. Ya kalli kabarin a sanda yake munajati da ma'aikin Allah. Idan ana cewa juya ka kalli alkibla, sai ka ce eh, idan sallah za a yi ba. Amma idan ba sallah za a yi ba fa, to ga alkibla ziyara manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Mai ziyara ya ƙoƙari wajen bayar da sallolin farilla da sallolin nafila a wannan masallacin da manzan Allah sallama, saboda nassin da ya zo cewa idan mutum ya yi sallah a wannan masallacin, ko farilla ko nafila, to idan aka kiyasta da masallacin garinsu, in dai ba masallacin Makka na harami ba, ba masallacin Baitul Maqdis ba, to yana da ladan irin wannan sallar 1000 in a wani gurin ya ba a nan ba. Sannan mutum ya ƙoƙari wajen dagewa da addu'a, domin ka zo gaban wanda shi Allah yake kallo a halitta, kai kuma kana kallon wanda Allah yake kallo a halitta. Dukkanin abin da ka roƙa, to Allah ya gani, ya ji, ya karɓa. A dage wajen tawassuli, kamun kafa da wanda ya isa a yi kamun kafa da shi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai ƙoƙarin gabatar da as-salatu wa taslim ga abokan rayuwarsa guda biyu a kwanciyar kabari, shi sai na Abubakar Siddiqu da sai na Umar Faruku. Dan yin addu'a a gaban wannan babban bawa na Allah, to babu shakka a bar karɓa ce. Idan ya nemi ceton wanda ya zo wa ziyarar nan, to an karɓi wannan abin da ya roƙa na neman ceto, annabin zai cece shi. Kar ka zama wawa irin yanda wancan ya ce shi baya fatan a lahira wai sai annabi ya cece shi. Wannan alama ce ta shakawa. Idan annabi bai cece ka a lahira ba, gurin wa za ka? Kana da aiki, aikin naka sunansa babu. In babu annabi a aiki, sunan aikin babu. In ba ceton annabi a lahira, sunan aikinka babu shi. Don haka ya ku uwa alhazai, kar a bar wannan damar da aka samu mai tsada. Dama ce wadda Allah ta'ala ya baku, za ku je ku yi ibadar aikin haji, ku je ku ziyarci wanda Allah ta'ala yake ba da lada ya karɓi bawa idan an ziyarce shi. A dage da yin addu'a, a dage da kamun kafa da wannan annabin a gaban Allah. Kada shedan ya yaudare ku. Wani wa'azi da ya fito ɗan shekara 200 zuwa yau ya ce ba annabi ake ziyarta ba, masallaci ake ziyarta. Mu kuma abin da muka ce, inda babu annabi a garin ba za mu je ba. Mu annabin shi zai kai mu, don masallacin ma albarkacin annabin ya ci. Don haka albarkacin annabin za mu shiga masallacin mai nafila mu samu wannan ladan, don annabi ya faɗa. Kar mutum ya yarda da waccan huɗubar ta shaidanu cewa kar ka tafi da niyyar ziyara annabi, ka tafi da niyyar ziyarar masallaci. A'a, wannan ba dabara ba ce. Ka tafi Madina da ziyarar manzan Allah sallama da kowar bayan Allah salihai mutanen kirki. Shuhada Uhudin suna nan, sai na Hamza yana nan, shuhada Badarin suna nan. In ka shiga Baqi'ul Garkadi akwai manya-manyan bayin Allah sahabbai a kwance, da waɗansu ma daga cikin tabi'ai. An samu damar da za a yi wannan ziyara kuma a yi tawassuli da su, a yi kamun kafa da su zuwa ga Allah, kuma Allah ta'ala ya biya. Kar mu yadda wancan buɗe ta shaiɗan ta mamaye mu, mu dinga jin ilimi ne ya fito. A'a, san zuciya ne fito, ba ilimi ba. Idan ilimi ne na gaskiya, tun daga ran da Allah ya aiko annabi har zuwa shekara ta 800 ɗin hijira, Duk duniya akan ziyarar ma'aikin Allah ake. Daga yaushe aka canza wa duniyar musulmi fatawa? Sai bayan bayyanar wani malami, shi Ibnu Taymiyata, shi kadai ne a duniya ya fito da fatawar ba a ziyara annabi sai dai masallaci. To mu muna kan fatawar magabatansa wanda suka gabace daga cikin bayan Allah magabata. Muna fata albarkacin wannan annabin, Allah kar ka ƙyale mu da ƙarfinmu, Allah kar ka ƙyale mu da dabaranmu. Allah ka sani ba za mu iya ba, Allah ka iya mana da iyawarka, ka tsaya mana da tsayawarka, ka kula mu da kulawarka, ka biya dukkanin bukatunmu, ka yafe dukkanin kusakuranmu, ka yi gafara ga iyayenmu. Kullum muna addu'a ga magabata, iyaye sun sha wahala don mu rayu, sun sha wahala don mu zama na kirki. Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka ba su gidan aljanna. Waɗanda suke raye, Allah ka ba mu albarkar rayuwa tare da su. Zuriyarmu Allah ka ƙara mata albarka. ‘Yan uwa, duk wanda ke cin wannan masallacin, da wanda ke haraba, da wanda yake inda sauti yake kaiwa kuma hankalinsa yana kan maganar, ka san sunan kowa, ka san kamannin kowa, kuma ka san abin da ke cikin zuciyar kowa na buƙata. Allah mun riƙe ka, Allah ka biya mana, ka gaggauta mana, ka sa mana albarka da alkhairi a jiki. Masu neman addu'a wajenmu, Allah ka san su, ka san bukatunsu, Allah ka biya. Waɗanda muka yi alkawarin yi wa addu'a su ma Allah ka san su, ka san bukatunsu, Allah ta'ala ka biya, ka gaggauta, ka sa mana albarka da alkhairi a jiki. Dukkanin abin da ya dame mu Allah ka magance, dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ta'ala ka iya mana, dukkanin abin da muke jin tsoro Allah ta'ala ka ije mana, dukkanin ayyuka da harkokinmu da kasuwancinmu Allah ta'ala ka tsaya mana. Allah kar ka ƙyale mu da ƙarfi ko dabaranmu, Allah ba za mu iya ba, Allah ka iya mana da iyawarka. Wannan ƙasa tamu Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya. Arewacin Najeriya, arewa ta gabas da arewa ta tsakiya da arewa ta yamma, Allah ka nuna mana ƙahariyarka, Allah ka nuna mana kai ne Allah, kai ne alƙahiru fauka ibadika. Dukkanin abin da ka san zai kawo kwanciyar hankali a wannan nahiya tamu, Allah ba zai gagare ka ba. Allah ta ikonka da ƙudurarka da iradarka da ƙahariyarka, ka tirsasa waɗanda ba sa son zaman lafiyar wannan yankin, ka magance mana su. Allah ka magance mana su. Amerika da Isra'ila, Allah ka rataya musu sasari na ƙasƙanci, sasari na wulaƙanci, sasari na kunyata, da su da masu goyon bayansa a duniya, Allah ka bargaza su. Allah ka taimaki musulunci, Allah ka taimaki musulmi, Allah ka ɗaga tutar musulunci da musulmi. Allah kar ka bari mu galabaita, Allah kar ka bari mu tozarta, Allah kar ka bari mu kunyata, Allah kar ka bari mu tsaraita, Allah kar ka bari mu kasa. Khalifa Khadimul Qur'an, hidimar da yawa Alqur'ani da addini, Allah ninninka alkhairansa, ayyukan alheri da ya fara, da yake da burin gudanarwa, amma mutuwa ta yi mana, wafati ta yi mana gaggawa, ya ɗauke mana khalifa, ga iyalai sun ɗora. Allah ka ƙara musu ƙwarin gwiwa, Allah ka sa musu albarka a rayuwa, Allah ka sa musu albarka a nema, musamman jami'a da khalifa ya kafa. Akwai masu gudanar da wannan jami'a da masu tafiyar da ita da mataimakansu. Allah mun roƙe ka, Allah ka jefa musu hikima, Allah ka ba su nasara, Allah ka bai wa ɗaliban nasara a karatukansu da sauran ƴaƴayenmu ɗalibai, alfarmar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya rahama zuwa gare shi, Allah ya nawwar kabarinsa, Allah ya fi dukkanin kusakuransa, Allah ya ninninka dukkanin alkhairansa, Allah ya sa albarkacin zuriyarsa da iyalinsa. Irin arzikin da Allah ya yi wa halifa na kyakkyawan ambato bayan wafati, Allah ka yi mana wannan arzikin. Allah ka cika hannayenmu da arziki, Allah ka cika zukatanmu da ƙaunarka. Ya Ubangiji, kai kaɗai ne Ubangijinmu, ba mu da wani Ubangiji sai kai. Taskarka ta arziki tana nan a cike, tana ambaliya, kana neman wa za ka bai wa Allah ga mu, Allah ka ba mu. Idan ka ba mu Allah ba mai hana mu, idan ka hana mu Allah ba wanda zai ba mu. Ba mu da wanda za mu je mu durƙusa gabansa mu ce ya ba mu in ba kai ba. Ya Allah gashi mun daga hannayenmu, Allah mu roƙe ka, Allah ka ba mu, ka ba mu daga fadalarka, ka ba mu daga arzikinka, ka ba mu aljanna ka dan karamcinka da fadalarka. Allah ka sa wuta ba ta da rabo a jikinmu. Allah ba mu da aikin nafila, ba mu da aikin ibada da muka isa mu tinkare ka da shi don neman biyan bukatunmu, amma Allah muna da annabi, mun yi kamun kafa da wannan babban bawa naka wajen bukatun wanda kafi mu sanin abin da kace alkhairi gare mu.
Allah mun roƙe ka, Allah kai mana, ka gaggauta mana. Allah ka ƙwato wannan ƙasa daga hannun azzalumai. Allah ka ceto wannan ƙasa daga halin da take ciki na kunci da tsare da wahalar rayuwa da tsoro da firgici da zubar da jini. Allah mun roƙe ka, Allah ka ƙwato mu, Allah ka ceto wannan ƙasa dan sirrin sunanka Alkaharu. Allah kai mana kallo da tajallinka na kamala, Allah ka kalle mu da tajallinka na jamala, Allah ka kalle mu da tajallinka na ludufi. Albarkacin assalatu wassalamu alayka ya rasulullahi. Khudh bi aidina qallat hilatuna adrikina ya rasulullah. Assalatu wassalamu alayka ya rasulullahi. Khudh bi aidina qallat hilatuna adrikina ya rasulullah. Allahumma izal islam wal muslimin wa azil al kufra wal kafirin wa damir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma anta bihajatina alimun wa bihajati man awsana bid-du'a alimun faqadha wa ajilha wa lana fiha rabbal alamin. Akwai da sharshe da aka yi a gidan khalifa, akwai ɗaya daga cikin jikokinsa mata sun rasu, muna fata Allah ta'ala ya afuwa zuwa gare ta, Allah ta'ala ya mata rahama, Allah ya gafarta mata. Akwai ɗa gare shi, ɗan ɗan uwansa, shi ma kwanaki satin da ya gabata Allah ta'ala ya karɓe shi. Muna fata wannan bayi na Allah, Allah ta'ala kai afuwa zuwa gare su, Allah kai gafara gare su, Allah ka ba wa iyalai da ƴan uwa da dangi, Allah ka ba su haƙuri, Allah ka ba mu guzurintar da su. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun wa qumu ila salati yarhamukumullah.